أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah yau ma, insha Allah, kamar kullum mun sake dawowa dangane da bayani dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'a. Insha Allah yau abin da za mu yi bayani akan shi shine at-taqlid, wato taqlidi. Menene ake nufi da taqlidi? A baya mun yi bayani akan cewa hanyoyin da mukallafi yake bi domin kaiwa zuwa ga hukunce-hukunce ko kuma domin sanin hukunce-hukuncen shari'a su ne hanyoyi guda uku. Akwai hanyar ijtihadi, wanda mun yi bayani a kanta. Sannan akwai hanyar ihtiyadi, wato hanyar ihtiyadi ita ma mun yi bayani a kanta. Sannan hanya ta uku ita ce hanyar taqlid. Ita kuma wannan hanya ta taqlidi ita ce hanyar da mafi yawan mutane take zama mai sauƙi a gare su, domin hanyar ijtihadi ba ta zama mai sauƙi sai ga ɗaiɗaikun mutane, misali waɗanda suka kai marhala ko kuma matsayi na ijtihadi, waɗanda suke wato mujtahidi kenan. Sai ita ko hanyar ihtiyadi ita ma ba ta zama mai sauƙi galiban, ita ma takan kasance ga waɗanda suka zama mujtahidai ne nan. Wannan shine. Don haka hanyar taqlidi ita ce hanyar da take mai sauƙi, wacce take kowanne mukallafi yana iya kaiwa zuwa ga hukunce-hukunce na shari'a ta hanyarta. Don haka taqlidi shine nan asali a luga ko kuma a yare na Larabci, taqlidi shine kamar kalma ce wacce take ta samo asali daga qilada, misali abin da ake ratayawa a wuya, misali qallada yuqallidu taqlid, wato kalma ce wacce take ake nufi da ita misali a rataye wani abu a dangane da wani abu, kamar a abin da ya shafi aikin hajji misali, akan idan ya zama cewa kamar dabbobin da ya zama cewa an sanya su a matsayin hadaya, akan rataya musu alama a wuya wanda ake ce mata qilada, wato wannan alamar take nuna cewa waɗannan sun keɓanta ne nan da wannan hadaya din. Don haka takalidi shine ya zama cewa mukallafi ya ɗauki aikin shi ga baki ɗaya, ayyukan shi na shari'a, wato hukunce-hukuncen shari'a ga baki ɗaya ya rataya su zuwa ga wuyan mukallafi, ai zuwa ga wuyan mujtahidi. Wannan mujtahidi ne shine zai bashi bayani dangane da dukkan waɗannan hukunce-hukunce na shari'a, ma'ana ya rataya su a wuyan shi, komai da komai daga gare shi zai ringa ji. Dukkan wani bayani da ya shafi hukunce-hukuncen Allah madaukakin sarki daga gare shi zai ji. Saboda me zai ji daga gare shi? Saboda shi ya sani, ma'ana saboda shi, kamar yadda muka faɗi a karatunmu na baya, ya bazala juhudi, ya yi ƙoƙari, ya kai zuwa ga wannan marhala ko kuma wannan matsayi na sanin hukunce-hukuncen shari'a da kuma tantance su. Don haka shi ne nan ya fi dacewa ya zama cewa ya yi bayanin wannan hukunce-hukunce. Shi kuma mukallafi, tun da shi bai san waɗannan hukunce-hukunce, bai kuma san ya ake tashkisan shi ba daga cikin waɗancan masadir ɗin da muka yi magana, wato littafi Alkurani mai girma kenan, da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da imma alaihi salam, da kuma ijma'in malamai da kuma hankali. Waɗannan masadar ɗin, shi mujtahidi shine yake da cikakken iko da kuma ƙudura wajen ciro hukunce-hukunce daga cikin waɗancan gurare ɗin. Don haka shine ya fi dacewa ya zama cewa an koma zuwa gare shi, an koma zuwa gare shi domin mene? Domin ciro waɗannan hukunce-hukunce. Don haka takalidi shine nan komawa zuwa ga wancan mujtahidi din, komawa zuwa gare shi a abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'a, dukkan hukunce-hukuncen Allah madaukakin sarki. Don haka yake cewa menene taqlidi? Yake cewa at-taqlidu yani ar-ruju'u fil ahkam ash-shar'iyyati ila al-mujtahid, wato komawa a cikin hukunce-hukunce na shari'a zuwa ga mujtahidi, a koma zuwa ga mujtahidi a hukunce-hukuncen shari'a, ma'ana dukkan hukunce-hukuncen shari'a daga gare shi za a ji su. Aljami'il shara'i, wannan mujtahidi din ba kowanne mujtahidi ba, a wanda ya cika sharuɗa, wanda ya cika sharuɗa. Insha Allah a karatunmu na gaba ko kuma a karatuttukan da za su zo a gaba, za mu yi bayani akan sharuɗan mujtahidi, wannan mujtahidi ne nan za a koma zuwa gare shi. Yake cewa wa bi ibaratin ukhra, Wato da wani bayani wanda ba wannan ba. Yace al-itiya shine at-taqlid. Menene taqlid? Yace al-ityanu bi takalif shar'iyya, wato zuwa da takalifofi, wato hukunce hukunci, wato ayyuka waɗanda suke na shari'a, tibqan li tashkhisihi wa fatwahu, wato zuwa da hukunce hukuncen shari'a daidai da tashkisin mujtahidi da kuma fatawarsa. Hukunce hukuncen shari'a shi mujtahidi shine ke tashkisin su, saboda Allah madaukakin sarki ya sako da wasu hukunce hukuncen, wasu misali za ga wasu baka iya fahimtar su da yawa ma, misali wanda yake mukallafi ali ba iya fahimtar su. To shi ko mujtahidi fa yana iya ya fahimta, saboda me? Saboda khibra da yake da ita da kuma ƙwarewa. Saboda me? Saboda ya karance su na tsawon lokaci, ya karanci ilimin muka kala kala domin kaiwa zuwa ga wannan hukunce hukuncen. Dan haka idan ya shakkasa su ya kuma yi bayanin su, kai kuma sai ka ɗauka ka aiki da su, shine naka. Dan haka yana a nan kuma yake bayani dangane da cewa akwai wato dalilai dangane da abin da ya shafi wannan takalidi din. Takalidi yana da dalilai. Yake cewa akwai dalilai na shari'a waɗanda suka zo daga hadisai, akwai kuma dalilai waɗanda suke na hankali. Daga cikin dalilan shari'a akwai hadisin da yake cewa fa amma hawadithul waqi'a farji'u fiha ila riwayati hadisina fa innahum hujjati alaikum wa ana hujjati llahi alaihim. Wato hawadisul waqi'a, wato dukkan wani abu da zai faru, Imam yake magana akan cewa dukkan wani abu da zai faru, to ku koma a cikin waɗannan abubuwa din zuwa ga ruwata hadisina. Ruwatul hadis su ne nan mujtahidi, su ne fuqaha. Ku koma zuwa gare su, saboda me? Saboda su hujja ne, hujjata ne akan ku, ni kuma hujja ne akan su, ni hujjan Allah ne akan su. Ma'ana nan gurin Allah madaukakin Imam ya ba da ka'ida akan cewa a koma zuwa ga waɗanda suka zama su ne fuqaha, waɗanda suka zama fuqaha. Sannan a wani hadisi yake cewa shi ma fa amma man kana min al-fuqaha sa'inan li nafsihi hafizan li dinihi muti'an li amri maulahu falil awami an yuqallidu. Misali, wato duk wanda ya zama cewa ya kasance daga cikin faƙihai waɗanda suke malamai ne na fiqihu, suka zama mujtahidai kenan, hafizan li dinihi mukhalifan li hawahu, wato yana saba ma, yana kiyaye addini shi, sannan kuma yana saba ma sarransa, to wajibi ne nan lil awami an yuqal, wato waɗanda suke awam, waɗanda su ba su kai wannan marhala din ba, ya zama sun yi tagalidi. Don haka akwai dalilai da yawa misali waɗanda ba za su iya lissafuwa ba dangane da abin da ya shafi takalidi. Wannan kenan. Sannan sai yake cewa dalilai na hankali kuwa, shi takalidi misali wani abu ne wanda yake bayyananne a dunkule. Misali, shi takalidi ma'anar shi ne nan komawan jahili zuwa ga masani, komawan jahili zuwa ga masani. Duk lokacin da aka ce kai jahili a kan wani abu, to dole ne ka koma zuwa ga masani domin ya sanar da kai wannan abun. Kamar mara lafiya ne, dole zai koma zuwa ga likita. Bai yiwuwa misali ya zama cewa kila kai kana baka da lafiya, sai ya zama kuma ka koma zuwa ga manomi. Bai yiwuwa haka. Don haka idan kai baka da lafiya, dole ne za ka koma zuwa ga masani a wannan fanni din. Don haka idan kana son hukunce-hukunce na shari'a, dole za ka koma ne zuwa ga wanda ya san hukunce-hukuncen shari'a, ba za ka koma zuwa ga wanda bai san hukunce-hukuncen shari'a ba. Wannan kuma hankalin kowa yana riskan wannan. Don haka takalidi misali hukunci ne wanda yake na hankali, hankali yana iya riskan shi a koda yaushe. Don haka wannan shine abin da ake ce mata takalidi, komawa zuwa ga mujtahidi ko kuma faqihi domin ɗauko hukunce-hukuncen shari'a. Saboda me? Saboda na farko Allah madaukakin sarki wannan ya sanya wannan ta hanyar mene? Ta hanyar a'imma. Sannan hankali yana hukunta haka cewa idan baka san abu ba, dole za ka koma zuwa ga wanda ya sani domin ɗaukan wannan hukunce hukunce. Wannan shine abin da ake ce mata takalidi. Insha Allah anan za mu takaita. Wassalatu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.